Idanunsa yana tunanin ƙanwarsa Safa da kuma halin kewa da takaici da take ciki. Tsaki ya ja kaɗan yana jin haushin Abban Arman yana ƙara kama sa. Babba yana tafe yana faɗin, "To Indo Aisha, me kike so a yi? Ibrahim Khalil dai yayanki ne kuma ya isa da ke, kin ga ina son ki, to ki rabu da shi ya je can da halinsa kuma ya ci kansa. Na kusa maganinsa, aure zan masa, shi ma Umaru aure zan sama masa, bari ya dawo daga bautar ƙasar." Washe baki Moha ta yi ta ce, "Baffa, ya Umar zai dawo? Kai, amma I'm very happy. Wallahi I miss him a lot. Wallahi matar ya Umar ta ji daɗi sosai." Baffa ya ce, "Eh Indo Aisha, a satin nan zai dawo." Da yake gaba ɗaya sunansu Aisha daga Moha, Shona, Hanna, shi yasa aka sauya musu suna ta hanyar basu nickname. Suna tafe suna hira cike da so da ƙauna, sai ja masa gemu take har suka ƙarasa bakin motar. Daman tuni Shona da Hanna sun shiga baya. Moha ta kissing Baffa ta ce, "Ina son ka kakana." Ta faɗi hakan tana shirin shiga baya. Baffa ya ce, "A'a matar, shiga gaba kin ji ko? Ya Umar na zuwa, za ki samu abokin hira." Moha ta ce, "Baffa, ni fa bacci zan yi." Tsaki ya Hemu ya ja, kana yi wa motar ki. Yana shirin fara tafiya, ta yi saurin buɗe ƙofar ta shiga gaba tana rarraba idanunta. Baffa ya kalli ya Hemu ya ce, "To aboki, Allah ya muku albarka ya tsare muku." Ɗauke kai ya Hemu ya yi a ransa yana amsa addu'ar Baffa. A fili kuma ya ce, "Matsa tun ban ciki da kai ba." Yana faɗin hakan ya ja motar da gudu suka bar layin. Ba su daɗe suna tafiya ba, bacci ya ɗauke Moha. Daman saurin bacci gare ta. Ta gefen ido ya kalle ta, ya ga inda kan yake layi za ta kifa. Wani wawan burki ya ja, ta saurin buɗe ido tana shirin kurma ihu. Ya saurin jawo ta jikinsa ya danna ta da hannunsa ya ci gaba da driving. A haka bacci ya ƙara ɗauke ta tana manne a jikinsa. Tun daga bakin ƙofa ya fara danna horn. Gateman ya buɗe tangamemen gate ɗin. Ya Hemu ya shiga da gudu yana gama parking. Shona ta fita tana jiran Hanna ta fito. Ganin bata da niyya yasa ta ce, "Sis, ki fito mana, bacci nake ji." Fitowa Hanna ta yi ta kalli ya Hemu, kana ta kalli Moha da ke jikinsa. Duk ta takura, ƙirjinsa ta ci kwikwiye shi. Ɗauke kai ta yi ta ce, "Good night ya Hemu." Ko kallonta ya Hemu bai yi ba. Shona ma ta ce, "Night ya Hemu." Babu wacce ya amsa ma, sai ma ƙara jingina yayi da jikin kujerar da yake zaune. Suna barin wajen ya sauke numfashi, kana ya buɗe gajiyayyun idanunsa tare da sauke su a kanta. Sosai ya yi mamakin baccinta, ga yawun baccin da ta shafa masa a jikinsa. Zare ta yi daga jikinsa, ya ɗaura hancinsa a cikin bakinsa wanda ɗazu ya ce yana wari. Wani ƙamshi ya daki hancinsa, da sauri ya cire hancinsa yana taɓa bakinsa, kana ya fito tare da ita a jikinsa ya rufe motar. Suna shiga suka samu Ummi da Anty Suwaiba zaune suna kallon fim ɗin Mara and Clara. Ummi ta ce, "Daughters, ina Little?" Kafin su yi magana, zazzaƙar muryarsa ta fito yana faɗin, "Assalamu alaikum." Daga haka bai ƙara cewa komai ba, ya nufi ɓangaren Safa. Yana zuwa daga tsaye ya saki Moha ta faɗa saman gadon. Kanta ya bugu, ihu ta sa tana dafa kai tana faɗin, "Wayyo Baffa, inna Ummi." Sai kuma luhu idanunta ya rufe ta koma bacci. Ya Hemu bai tsaya jiran komai ba, ya yi ɓangarensa. A can Kano kuwa, Munal na kwance bayan ta sa dakta ya mata ɗinki, ta ce hankalinta sai ya fi kwanciya idan aka yi mata. Yanzu ma sai ajiyar zuciya take saukewa. Tana son mijinta, tana ƙaunarsa, domin a kansa ta fara soyayya, kuma bayan shi babu wani ɗa namijin da ta so. Hakan ya sa ta ji gaba ɗaya duniyar ta yi mata zafi. Rashin Abban Arman a rayuwarta ba ƙaramin gibi ba ne, amma menene dalilin yi mata wannan wulaƙancin? Ya sake ta a kan 'yar cikinta, 'yar amana, tunda Safa matsayin 'ya take gare ta. Anty Lubna ce ta ce, "Haba Manal, menene yasa kike abu kamar ƙaramar yarinya? Idan 'yar cikinki haka ya same ta, ashe ba za ki iya tsayawa ki.
Rarrashe ta, ki bata baki ba. Ki gane da baya da kuma yanzu akwai bambanci. Idan na ce bambanci, ina nufin tazara mai yawa. Allah ya rubuta kuma ya ƙaddara rabuwar aurenki da mijinki. Sai ki ɗauki ƙaddara, ki yi addu'a. Idan da rabo sai ki ga komai ya daidaita. Fuska Manal ta kwaɓe tare da sakin wani kuka. Idan ka ganta sai ka ɗauka da gaske yarinya ce, saboda yadda take abu a shagwaɓe. Gaba ɗaya ta yi kaca-kaca da hawaye a fuskarta. Ta ce, "Anti, wallahi maza ba su da kirki, ba su da tausayi, ba sa duba girma da karamcin da Allah ya yi wa mace, ba su da burin da ya wuce su wulaƙanta mace. Yanzu da girma na da komai, a ce wai namiji ya sake ni saboda ya yi aure. Haba anti, ni yaya zan yi? Wallahi na daina auren, ba wanda zan sake aura." Da sauri Anti Lubna ta rufe mata baki ta ce, "Kul, na ƙara ji, za ki so wani. Aure ai ibada ce. Duk wacce ta riƙe aure da muhimmanci, ta san darajarsa, Ubangiji ba zai taɓa bari ta wulaƙanta ba. Rashin kirkin maza kuma kusan abu ne da za a iya cewa ruwan dare, ko kuma abin da ya zame musu ɗabi'a. Don wani ba halinsa ba ne, sharrin abokai ma zai sanya ya sauya daga yadda yake." Shiru Manal ta yi saboda wani ƙunci da baƙin cikin da ya takure mata a ƙahon zuciya. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi, wani kyakkyawan dattijo ya bayyana, fuskarsa cike da natsuwa da kamala. Manal na ganin dad ɗinta ta miƙe da sauri tana cije baki, tana zuwa ta faɗa jikinsa, tana sakin kuka tare da riƙe sa. Murmushi yayi ya ce, "Lallai ran mamana ya ɓaci tunda na ga zubar hawaye akan fuskar jarumar mace." Ya faɗa yana rungume ta da bubbuga bayanta. Ya sani ya faɗi hakan ne saboda Manal kullum faɗi take ita strong woman ce, za ta iya handle komai nata ba tare da damuwa ba. Sai gashi kuma tun ba a yi nisa ba namiji ya fara ɗanɗana mata kalar tasu zumar a hannu. Riƙe ta yayi ya ja ta kusa da shi yana bubbuga bayanta. A hankali ya ce, "Mamana, ke fa babba ce, kina kallon jikana ya kusa kama ni a girma, amma you are acting like a child. Haba mamana, akan namiji?" Fuska ta maraice ta ce, "But Dad, I'm still loving him. I love my husband." Murmushinsa na manya ya mata ya ce, "Me kike so a yi a kai?" Ta ce, "Dad, I don't know. What should I do? Abban Arman ya cuce ni, ya rage min martaba da ƙimar aure ta hanyar datse min igiyoyin aure na daga cikin guda ukun da Ubangiji ya ɗaura a kaina." Dad ya ce, "To ki natsu ki yi tunani. Ni dai babu wanda ya isa ya wulaƙanta min mamana ina raye ko waye. Amma tunda kina son mijinki, ki je ki yi tunani, kin ji ko? Amma bai yiwuwa a yi masa maganar aurenki da shi." Manal tana shashshekar kuka ta ce, "Wani tunani zan yi, Dad?" Ya ce, "Kuturu da kuɗinsa, alkaki ai sai na ƙasan kwano, kuma ruwan da ya dake ka ai shine ruwa. Amma Hausawa suna cewa idan baƙin maciji ya sare ka, ka ga baƙar leda, sai ka ƙara wa ƙafarka gudu. Ke ce da kanki ba wani ba, mamana, so you have to think, kin ji ko? Then ki yi addu'a, ita ce first." Rungume ta yayi ta ce, "Much love, Dad." Washe gari saboda kukan da Manal ta kwana tana yi ya sa Dad kiran Abban Arman. Amma maganar farko ya ce ta daɗe bata daina kuka ba, har shi za ta wulaƙanta? Saki ne ya saka. Idan tana buƙatar wani sai ya ƙara a kan na da. Don haka kada wanda ya sake kiransa a kan wata Manal. Idan ta so ma ta mutu ta bar duniyar, ruwanta ne. Cike da baƙin ciki Dad ya kashe wayar yana mai ladamar sanin Abban Arham a matsayin siriki. Manal ɗan ƙaramin hauka ta yi and ta ce ko za ta mutu a kan sansa ta haƙura da shi. Tunda ya Hemu ya bar Safa ta murza a ƙofar ta ki ta kwanta take aikin kuka. Tana jin yadda ya ta bubbuga ƙofar yana ce mata ga abinci. Ta yi masa banza, ya dawo ya ce mata ga kazar ta nan. Nan ma ta share sa, ya gaji dan kansa ya bar ta. Yanzu ma tun da gari ya waye bata fito ba, sai da ta tabbatar da baya gidan kana ta fito sanye da wasu ƙananun kaya domin su ta saba sawa. Gaba ɗaya cinyoyinta a waje. Kai tsaye kicin ta nufa inda ta ji motsi. Tun da ya fito Arman ya ganta ya saurin ɗauke kansa. Zuciyarsa na bugawa da ƙarfi.
Ajiye mug ɗin hannunsa yayi, ya rasa menene zai yi. Sam bata kula da shi ba. Ladi da ke aikin haɗa lunch ta kalli Safa ta ce, "Sannu da fitowa." Murmushin dole Safa ta yi ta ce, "Ina kwana, Baba Ladi?" Baba Ladi ta amsa tana haɗa mata breakfast, ta ce tea kawai za ta sha. Tana amsa ta juya ta fita waje. Tana fita ta tsaya saboda idanu huɗu da ta yi da Arman, wanda ya faɗa sai idanu ya kamar ba shi ba. Cup ɗin ta saka ta yi wajensa da sauri. Wani so da ƙaunarsa ya dawo mata sabo. Yana ganin haka ya saurin tashi da ɗan sauri ya gudu ya bar falon tare da yin waje ya bar gidan baki ɗaya. Zubewa Safa ta yi a wajen tana sakin kuka tare da kiran sunan Yaya Hemu. Sama ta ji an yi da ita, ta kurma uban ihu. Abban Arman yana dariya ya ce, "Haba baby Safa matata, daman ina sane da ke, ba fita na yi ba, na san za ki fito ne." Haɗa fuska ta yi ta ce, "Malam, dalla sauke ni, aikin kawai, kai ko kunya baka ji saboda tsaban son zuciyarka?" Ɗakinsa ya buɗe ya sanya ta, kana ya rufe tare da dire ta akan gado, ya zara babban rigarsa ya ce, "Kada na sake ganin ki da Arman, ki manta da duk wata alaƙar da ke tsakaninku, ni ne mijinki a yanzu." Tsaki ta yi tana miƙewa tsaye ta ce, "Wallahi Arman shi nake so kuma shi nake ƙauna, kuma insha Allahu sai mun kasance inuwa ɗaya." Wata shu'umar dariya ya ce, "Au haba, idan kina raye kenan, bari ki ji, wannan auren naki auren manufa ne, kuma a yanzu zan cika burina." Gabanta ne ya faɗi, ta yi baya ta ce, "Me kake nufi? Kashe ni za ka yi kenan ko?" Girgiza kai yayi ya ce, "Ko ɗaya, yanzu za ki ga abin da zan miki." Yana faɗin hakan ya shiga cire kayan jikinsa, sai da ya naked jikinsa fa ya fara rawa. Da sauri ta ɗauki wayarta ta kira lambar Ummi a kashe, kana ta shiga kiran lambar Yaya Hemu. Cikin sa'a ta fara ringing. Da sauri Abban Arman ya ƙaraso tare da fusge wayar ya cilli da ita. Ihu ta kurma ta shiga kiran sunan Yaya Hemu. Ummi, Papa, domin har ubanta da ke ƙasa sai da ta kira sa. Bai tsaya jiran komai ba ya cilla ta gado. Duk yadda Safa ta so ƙwatar kanta, kasawa ta yi. Lokacin da Abban Arman ya fara ƙoƙarin shiga jikinta, ya sa kawai sai ya sanya farcen hannunsa ya farka fatar wajen. Wata gigitacciyar ƙara Safa ta saka tana kiran sunan Arman, wanda tuni ya bar gidan. Nan take kuma numfashinta ya tsaya. Wata sabuwar azaba ta farkar da ita. Tun ƙarfe 11 na safe sai wajen ƙarfe 1:30 Abban Arman ya bar Safa yana zare jikinsa. Wani jini ya tsartuwa ta ƙasanta. Cikin rashin sa'a wani jini ya fara ambaliya a jikinta. Idanunta ya kafe, ta shiga fisge-fisge. Ganin haka ya sa Abban Arman ya rufe ido domin bai yi tunanin abin haka ba. Har ga Allah so da ƙauna ya ja ya mata haka. Gumi ya shiga sharcewa. Da sauri ya fita ya kira Baba Ladi ya ce ta sa wa Safa kaya za su asibiti. Tana shiga ɗakin ta fito da sauri tana faɗin Allah ya yi mata rasuwa. Rintsa idanunsa ya yi yana mai jin yadda zaratan matan suka yi masa ƙawanya ta gaba da baya. For the first time da ya ji wani kalar abu na tsarga masa tun daga yatsarsa ta ƙafa zuwa tsakiyar kansa. Ba komai ya haddasa masa hakan ba sai yadda babbar mace ajin farko ta bashi wata kyakkyawar runguma ta gabansa, inda yarinya ɗanya shakaf mai jini a jika mai cike da ƙuruciya ta bashi wata lafiyayyar runguma ta bayansa. Duk a lokaci guda yana jin yadda Moha ta lafe a bayansa tana sauke wahalalliyar ajiyar zuciya. Jikinta sai rawa yake saboda razanar da ta yi. Cikin wahala kuma take fusgar numfashinta, jikinta ya ɗauki rawa, ga wani zazzafan zazzaɓin da ya kawo mata ziyara lokaci guda, wanda zafin zazzaɓin ke fita yana ratsa rigar jikin Yaya Hemu yana shigewa cikin jikinsa. Manal kam tsoro ya mata yawa, ga yunwa, ga gajiyar da ta tara wa kanta, duk ya saukar mata, ya fara tambayar lafiyarta. Tsananin firgicin da ta shiga ne ya sa numfashinta fara fita da sauri. Kusan suman tsaye ta yi lokacin da mage ta yi dirar mikiya a saman wuyanta, ta shiga gurnani tana kaɗa jela, ga jini na zuba a jikin jelarta. Yaya Hemu Kasa motsawa yayi saboda yadda magen take wani kalar kuka, tana buɗe bakinta tare da saita haƙoranta tana shirin kai cizo. Yaya Hemu ajiyar zuciya ya sauke yana mai buɗe manyan idanunsa tare da ciza bakinsa. A hankali ya kai dubansa ga magen da ke shirin kaiwa Manal cizo, wacce dalilin hakan ya sanya ta fara ficewa a hankalinta. Fesar da iska ya shiga yi yana kallon yadda magen take buɗe baki tana miƙar da gashin jikinta tare da fito da farcocinta. Gaba ɗaya farcen ƙafarta sun fito. Ga mamakinsa sai ya ga ta fara mai da hankalinta kan Moha da ke maƙale a bayansa. Hannunsa cike da jarumta da kuma zafin nama, yana mai ƙara riƙe Manal wacce numfashinta ya ɗan fara tsayawa. Kafin ya kai hannunsa ta daka wani tsalle ta sauka a bayan Moha. Wata gigitacciyar ƙara Moha ta sanya tare da yin ajiyar zuciya, jikinta ya saki. A zabure Yaya Hemu da ya gama fusata da iskancin magen ya juya da sauri yana mai fizge magen daga wuyanta, wanda har ta fara karta mata farata a wuyanta. Wurgi ya da ita, jikinsa na rawa tare da tsuma, idanunsa ya jajir. Ita ma magen fusata ta yi saboda yadda ya cilli da ita, ga zafin ciwon da yake gusar mata da hankalinta. Hakan ya sa ta fara wani kuka tare da jijjiga, ta cika da miƙar da farata. Gane nufinta da ya yi ne ya sa ya ɗan zame Manal daga jikinsa, amma duk da haka maƙale sa ta jikinta duk rawa yake. Sosai take tsoron mage kamar yadda take tsoron ganin abin da zai ɓata wa Arham ɗinta rai. Da sauri ya Hemu ya sunkuci Moha tare da goya ta a bayansa. Jinta a faffaɗan bayansa ya sa ta sauke wahalalliyar ajiyar zuciya tare da dasa dukkan hannunta ta riƙo ƙirjinsa. Kana ta rintsa idanunta saboda wani abu da ke mata yawo.